Daga cikin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana so a mai fassaran diwani, musamman harafi na ƙarshe cikin Sairul Qalbi, inda Maulana Sabul Faid yake cewa a iwanu Kisra hal da aka wa anzara. To shine za mu rera, in mun rera kuma insha Allah rabbi za mu fassara abin da Allah ya sauwaƙa. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A iwanu Kisra hal da aka wa anzara buruzo nabiyin in na Kisra ta haƙara. Shehu ya ce a iwanu Kisra, wai shin ya kuka tangun Kisra? Wannan mai alifin na farko, malaman waƙa suna mai da shi ya'un, ma'ana a iwanu Kisra, ya kuka tangun Kisra, ya kuka tangun Kisra, hal da aka ya kai katangan Kisra, shin manzon Allah ya kira ka? Wa anzara, manzon Allah ya yi maka gargaɗi? Katangun Kisra, kun ji gargaɗin manzon Allah, a daina bauta ma rana, a daina bauta ma wata, a daina bauta ma wuta a cikin ku. Buruzu nabiyin, fitowan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inna Kisra, lalle katangan Kisra ta ƙahaƙara, ta ba da baya. Fitowan Annabi, wannan katangun Kisra suna ƙasan Iran ne, wanda a lokacin daular Farisa ba wata daula da ta kai ta girma da ƙarfi a duniya, su ne super power. To a nan kuma ake shirkar da ba irinta a duniya, domin wasu wutace ne a wurin da ƙoramu da ake bauta musu. To zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ja baya. A Kisra anusharwa na ja'a Muhammadun bi ayatihil kubra wa kasruka absara. Sai Barhama ya ce a Kisra anusharwanu, ya kai katangan Kisra, ya kai sarkin garin, ya kai sarki da ake ce masa Anusharwanu, ya kai shugaban Farisawa, ya kai sarki da ake kira Anusharwanu, ja Muhammadun, to ka sani Annabi Muhammad ya zo. A Kisra Anusharwa, ya kai sarkin Kisra da ake kira Anusharwanu, to ka sani fa ja'a Muhammadun, Annabi Muhammad ya zo, bi ayatihil kubra, da ayoyinsa mafi girma. A cikin ayoyin akwai Alqur'ani, ita ce babban mu'jizan manzon Allah, Alqur'ani. Wa qasruka, to ka sani farfajiyarka, ma'ana an ce alqasru a Larabci yakan ɗauki misali dogayen gidajen sama. To manya-manyan gidajenka da katangunka, absara, in kai baka ga Annabi ba, su sun ga Annabi, sun ga hasken Annabi. In kai baka gani ba, to absara, su sun ga Annabi, katanganka ta ga Annabi, dogayen gidajenka sun ga manzon Allah. A Kisra anusharwa na ja'a Muhammadun wa halqada al'anha ru'am hal tafajjara. A Kisra Anusharwanu, ya kai sarkin Kisra wanda ake kira da Anusharwanu, to ka sani fa ja'a Muhammadun, Annabi Muhammad ya zo. Ƙarshen shirka ta zo, ƙarshen bautan wuta ta zo, ƙarshen bautan ƙorama rafi ya zo. Wa halqada anharu, a shin lokacin da manzon Allah ya zo, ƙoramin nan da ake bauta ma, anhar jam'i ne na nahar, ƙoramin nan da ake bauta ma, shin sun yanke, sun daina ruwa ya ɗauke daga cikinsu, am sun ƙabe, am hal tafajjara, ko kuma sun ci gaba da ɓuɓɓugo da ruwa? Annabi na zuwa, wannan ƙorami da ake bauta ma gabaki ɗaya sai suka me? Sai suka kafe. A Kisra anusharwa na ja'a Muhammadun wa hal qad atakalmu bizanu mukabbira. A Kisra Anusharwanu, ya kai sarkin Kisra wanda ake kira Anusharwan, ja'a Muhammadin, ka sani fa Annabi ya zo, ƙarshen ka ya zo. Wa hal qad ataka, shin bai zo maka ba ne almubizanu, wannan ainihin kalifanka, kalifan nan naka da ake kira Mubizani, bai zo ba ne mukabbira, yana mai kabbara, bai zo yana mai kabbara a gare ka ba? Shi wannan Mubizan shine ma'ana mataimakin shi sarkin Kisra Anusharwan. To bai zo maka da bayani yana kabbara ya ga abin al'ajabi ba? Bai zo ya sanar da kai ba? Wazirinka bai zo ya sanar da kai ba? An gane ko? A Kisra Anusharwa na ja'a Muhammadun yuratilu zikiran mun ziran wa mubashira.
A Kisra Anusharwan, har yanzu dai Shehu yana tambayan ka, ya kai sarkin Kisra wanda sunanka na yanka Anusharwan. Ja'a Muhammadin, Annabi Muhammadu fa ya zo, yurattilu zikiran, yana ainihin jeranta karatun Qur'ani, yana jeranta, yurattilu, yana karanta zikiran littafin Allah, munziran, yana mai gargaɗi da shiga wuta, wa mubashshira, yana mai bishara da shiga aljanna. Wa qad sajadal mabu lillahi nadiqan wa qad amba alkuha numa kana mudmara. Wa qad sajada al ma'budu lillahi, duk wani abin bauta a lokacin shi ma yi ma sai ya koma yi ma Allah sujjada. Hatta gumakan da ake bauta ma a lokacin suka rushe, suka faɗi, suka sa kan suka ma Allah sujjada. Abin da ake bauta mai shi, abin da ake bauta mai zuwan annabi shi ma abin sai da ya zama bawan Allah. Na ɗikan yana mai furuci da bakinsa, la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa qad anba'al kuhanu, haƙiƙa haƙiƙa bokaye sun ba da labari, ma kana mudmara, abin da yake ɓoye. Daman sun faɗa cewa Muhammadun Rasulullahi zai zo. Ba ma mutanen kirki ba, bokaye sun gane annabi zai zo. Annabi na zuwa, duk abin da ake bauta ma shi ma abin sai ya zama bawan Allah. Da wannan ne muke so mu gaya ma jahilai, in su baye suna magana yanzu an ce gunki ya ma Allah sujjada, to wannan sujjadan da gunki ya ma Allah sujjada ce ta dole. Shi ne Shehu Tijjani yake faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, yake cewa fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahiri, sai ce fa ma abada wala sajida illa lillahi tabaraka wa ta'ala. Fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llah, duk abin da ke bauta ma wani Allah, duk wanda yake bautan wani Allah, yake sujjada wa wani Allah, an gane ko? Fa ma abada, lokacin da yake bauta ma abin bai bauta ma kowa ba illa lillahi ta ba sai Allah. Sai Shehu Tijjani ya kawo ƙarƙashin wajen lahi yazid man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karha. Duk halittun Allah da ka sani na duniya ko sun sani, har gunkin ma yana bauta ma Allah. Har gunkin, lokacin da mushriki ya tsugunna ya sa goshin shi yana bauta ma gunki, to goshin shi da jikin shi ne ke bauta ma gunki, amma ruhin shi Allah yake bauta ma. Shi kanshi gunkin, shi kanshi gunkin, shi kanshi gunkin, lokacin da manzo Allah zo faɗuwa yi ma Allah sujada, gunki sai da ya bauta ma Allah. Domin gunki in ma ya zama itace ne, in ma ya zama wani abu ne da aka yi shi da tangaran ko da zinari ko, to dukkan su bayin Allah ne. Salamun ala nuril ilahi allazi kabat bi anwarihi anwa rukisra wa qaisara. Salamun, amincin Allah ya tabbata, ala nuril ilahi, a bisa hasken Allah. Ka san Annabi Muhammad hasken Allah ne. Eh, Annabi Muhammad hasken Allah ne. Allazi kabat, wanda ta busar. An san ma'anan busarwa? Busarwa, a bishe abu, ɗaukewa. An fahimce ni? Ya misali ana mai zuba ga ba ga haske ba, sai ya ɗauke, to ya bishe kenan. Ana fahimta? Bi anwarihi anwa rukisra wa qaisara. Salamun, amincin Allah ya tabbata, ala nuril ilahi, a bisa hasken Allah, shine Annabi Muhammadu. Allazi kabad, wanda hasken shi ya busar da, bi anwarihi, da hasken manzon Allah ne, anwaru Kisra, hasken da yake kan katangan Kisra, wa Kaisara, da hasken da ke kan katangan Kaisara, kabat, suka mutu. Hasken Annabi na zuwa sai ya busar da hasken su, Muhammadin Rasulullah. Salamun ala man ja awawa bi makkata bi nurin bihi iwa nukisra ta kasara. Salamun, amincin Allah ya tabbata, alaman ja a bisa wanda ya zo wawo bi makkata. Annabi Muhammadu na Makka fa, amma Kisra da Kaisara su kuma suna Iran. Amma bi nurin, Annabi ya zo da wani irin haske, bihi, albarkacin hasken manzon Allah, takassara, ya kakkarye, ya bishe, iwanu Kisra, katangan Kisra ta kakkarye. Hasken Annabi ne kawai ya haska katangun da ake musu bauta, amma hasken Annabi yana zuwa ya kakkarye katangan. Salamun ala sirril wujudi wa ramzihi, falillahi ma a'ala wa agla wa abahara. Salamun, amincin Allah ya tabbata, ala sirril wujudi, a bisa sirrin samuwa, shine Annabi Muhammadu, wa ramzihi, da kuma nunin samuwa. Allah, Annabi Allah ya gani ya yi mu, ba dan Annabi ba da Allah bai yi mu ba. Annabi shine ramzu na Allah. Falillahi, ya tabbata ga Allah, ma a ala, abin da ya samu na ɗaukaka sai na Rasulullah, wa agala, abin da ya tsada, wa abahara, da abin da ya kwarjini, da abin da ya bayyana. Salamun ala man ja Awal ƙauna kulluhu zalamun wa min anwa rihi qad tanawwara. Salamun, amincin Allah ya tabbata ala abusa wannan da man ja'a wanda ya zo, wal kaunu kulluhu zalamun, da ga baki ɗaya duniya duhu ne, Annabi Muhammad ya zo ya zama da ita haske. Kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Da duniya ga baki ɗaya duhu ne, Annabi Muhammad ya zo ya mai da duniya haske. Wa min anwarihi, kai daga hasken Annabi Muhammad ne kad tanawwara, duniya ga baki ɗaya ta haske. Allah ya ƙara ma Barhama Abdul Zati soyayyen manzo Allah. Allah ya ƙara mai kusanci da sayyidina Rasulullahi. Salamun alaihi min khadimin mutayyamin bi Bagdad wahnan la yana mutafakkura. Salamun, amincin Allah ya tabbata a bisa Annabi Muhammadu, alaihi a bisa gare shi, min kadimin, daga ɗan ƙaramin hadimin nan, mutayyamin, abin bautarwa, wanda ko da shi yana cikin bautar yaban manzon Allah. Waye wannan? Shine Shehu Ibrahimu. Wannan kasidan bi Bagadada, ina can birnin Bagadada nake yiwa. Lokacin da Shehu Ibrahim ya tafi ziyarar Imamu Husainu, lada Karbala zurtul Husaina tawassulan liwalidihi al-arda min Allah daliba. Lada Karbala zurtul Husaina tawassulan liwalidihi al-arda min Allah daliba. Lokacin da Shehu Ibrahim ya tafi Karbala ziyarar Imamu Husainu, to a wannan lokacin da Shehu Ibrahim ya wannan kasida ta Iwanu Kisra. To shi ne Barhama yake cewa salamun alaihi, amincin Allah ya tabbata a bisa masoyi na Annabi Muhammadu, min kadimin, na hadimin annabin nan, mutayyamin, abin bautarwa cikin yaban sayyidina Rasulullahi, bi Bagadada. Ya Rasulullahi, ni fa ina Bagadada ne, wahanan gashi a tsakiyar dare, wahanan da tsakiyar dare, la ya namu, baya bacci, tafakkura tunani yake kawai cikin sayyidina Rasulullah. Wannan fa shine Barhamu. Wa man hadda hazal qas rawawa bi Makkata walidan fala yubqi lizal kubri mazhara. Wa man hadda hazal qasara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya rusa wannan ainihin gadan, wanda shine ya rusa wannan gidan na kafirci, shine ya rusa wannan katangan ta Kisra. An gane ko? Wawo bi Makkata, kuma Annabi na Makka bai fazo ba, mu'jizar Annabi ce ta aiki, in ji Barhamu. Walidan yana jariri ba wai sai da ya girma ya nuna karama mu'jizar ba, a tun yana ɗan jariri. Fala yubqi, wallahi ba zai wanzu ba, lihazal kufri, ga wannan kafircin, mazahara, wani abu a bayyane. Duk Annabi ya karya su, ba wani abin da zai bayyana, kuma Annabi ya lalata kafircin su. Fa man hadda hazal qas rawawa bi Makkata sayadi mu kasral ko rihina tadakkara. Fa man hadda hadal kasara, waye wanda ya karya wannan ainihin katangun kafircin? To ku sani ba kowa ba ne illa Annabi Muhammadu. Wawa bi Makkata, Annabi na Makka, sayadimu ƙasar al-kufri, Annabi yake kakkarya wannan gida na kafirci, wannan katanga na kafirci. Hina tadakkara, lokacin da ya karanta Alqur'ani, shine walaqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Kalmar kenan, kalmar ta Shehu ya amfani da ita nan. An gane ko? Hina tadakkara, lokacin da yake ta nana ta karatun Qur'ani, lokacin da yake ta tasbihi, lokacin da yake kiran Allah, a wannan lokaci gabaki ɗaya katangan Kisra da Kaisara suka rushe. Alaihi salatullah summa salamuhu wa absur hazzal mus limina muwafara. Shai ya ce alaihi salatullahi, salatin Allah su tabbata abu sa manzon Allah, summa salamuhu, sannan amincin Allah su tabbata abu sa manzon Allah. Wa absuru, Barhama ya ce ina gani, hazal musulmi na rabon musulmai, muwaffira, ai abin cikawa ne. Eh, rabon musulmai abin cikawa ne. Duk mutumin da ya tsaya akan addinin musulunci, to Allah zai cika mai wannan addini da ya tsaya, ran alkiyama zai samu lada a wurin Allah, zai samu aljanna a wurin Allah. Alaihi salatullah summa salamuhu wa yalqa aduwuddi nisau dan mudammira. Alaihi salatullahi, kai amincin Allah ya tabbata a bisa, salatin Allah ya tabbata a bisa masoyin mu Annabi Muhammadu, summa salamu, sannan amincin Allah ya tabbata a bisa Annabi Muhammadu. Wa yalqa aduwuddini, wa yalqa zai haɗu, aduwuddini, maƙiyin addini zai haɗu da sauɗan wata irin bulala, mudammira, mai dandaƙewa.
Duk masoyi, duk makiyin addinin musulunci, ran alkiyama zai haɗu da bulalan Nakiru da Munkar tun a cikin kabari. An gane ko? Mai dannewa shine mudammiran. Wa dammarnahum tadmira, muka dandake su dandakewa, to zai haɗu da bulala mai dandakewa. To ƴan uwa, wani ɗan uwa ne ya nemi a fassara mai wannan harafi, sai muka ga bai kamata a ce shi kaɗai ya ƙaru da falalan wannan harafi na a iwanu Kisra hal da aka wa anzara buruzi nabi inna Kisra ta ƙaƙara. Sai muka ce bari mu kawo muku shi social media kuma saboda ku ji masoyin manzon Allah Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim, irin kalaman da yake amfani da su akan sayyidina Rasulullah. Allah ya ƙara mana soyayyen manzon Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin.